Kuna ji? Ba ku ji abin da in kuna jin lectures ina ko na faɗa, na ce ni Juwairiya, wanda ya zage ni, ko na ji ko ban ji ba, ko na sani ko ban sani, na daɗe da yafewa. Kuma na faɗa, ko yanzu a cikin nan kika zage ni, na yafe miki. Kin gane? Na ba dan ke nake yi ba, saboda wallahi na yafe miki. Kar ki ji da wata ma in ta faɗa ta ce ta zage, ce Juwairiya ta yafe. Mun gane? Mun ga na daɗe da yafe, kuma na gode da har kuka, ba ni kaɗai ba, duk wanda kuke gani kaman kun musu laifi, duk wanda kuke gani kaman kun musu laifi, yanda kuka roƙe ni na yafe, ku roƙe su, su ma su yafe muku. Muna ganewa? Ga goman ƙarshe ko, dan Allah mu koya yafiya is good. Ni ban da rugo wannan hargowan duk da kike ganin shi na baki ne, saboda ina da son bacci sosai. Kullum na faɗa ina bacci sosai, ban da lokacin ajiye yake a zuciya. Dole kuma a ɗan rarrage mun, ɗan samun ɗan tsallake siraɗi, a ɗan rarrage.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. Muna ƙara godiya a madadin malaman wannan makaranta da ɗaliban wannan makaranta ma malama, Allah ya saka mata da alkhairi. Ubangiji Allah ya ja kwananta. Wannan aikin alkhairi, Ubangiji Allah ya ɗauki rayinta a kai. Allah sa tana yi domin neman yardansa ne. Nasihohi da aka yi, ya kamata a yi ƙoƙari a naɗe shi kaf, kar a bar ko guda ɗaya. A yi ƙoƙari a aiki da shi. Sa'an nan dangane da ainihin tsokaci da malama ta yi dangane da zuwa makaranta da kun ji, zama waje ɗaya bare wadatar da ku ba, zuwa makaranta shine mafita. Da haka din da ka kai da kwarancewanka da gogewanka, to sai ka amfana da abin da baka san shi ba. Ubangiji Allah ya amfana da mu gabaki ɗaya. Malama, mun gode. Kuma kuskure, insha Allahu da mu gyara na rashin ziyara da abin nan, insha Allahu. Allah ya saka da alkhairi. Daɗin gaskiya a faɗe ta. Malama, a riƙe mana.
Abin da yasa na faɗa haka, watakila kuna da problems. Idan kuka zo sai mu jotting. Ran da zamu zo mu lecture, an samu matsala kaɗa kaza kaza, an gyara kaza, an bar kaza. Kuma ni ina da wani ka'ida, kowane center idan na je ina faɗa, duk inda na je, wallahi ni ba mata ne suke kira na suke min godiya, mazajen ku ne suke kira na su min godiya. Ni a nan unguwan ba wanda ya taba kira na. Anya kuna jin wa'azin kuwa? Eh, to a gyara. Abin da ake nufi shine a gyara. In zo kawai wata ran zo ga makaranta ya cika, an dawo makaranta, maza suna cewa kai, zuwa makarantar nan yayi amfani. Wannan shi da riba. Ko yanzu gashi nan an ce mu ma da muna zagin ki, malama ki yafe mana. Bai yi daɗi ba? Dan Allah bai yi daɗi ba? Wallahi na yafe duniya da lahira. Mun gane? Na yafe. Mun gane? Na yafe. Ko kun sake yi ma yanzu duk na yafe ku, duk na yafe. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya Ubangijin sammai bakwai, Ubangijin kassai bakwai, ya Ubangiji wanda ya kagi halitta a lokacin da babu shi, ya di samadin ladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Allah, kai ne Allah, mu ne bayinka, gare ka muke dogaro, gare ka makoma take, gare ka zamu koma, domin kai ne Allah, kai ne Ar-Rahman wa Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz wa Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar, Al-Wahhab, Ar-Razzaq, Al-Fattah, Al-Qabid, Al-Basir, Al-Hafiz, Al-Rafi, Al-Mu'izz, Al-Muzil, As-Sami, Al-Basir, Al-Hakim, Al-Adl, Al-Latif, Al-Khabir, Al-Azim, Al-Shakur. Ya Allah, kai ne Az-Jalal wal Ikram. Allah, muna tawassuli da wannan zama. Allah, mu roke ka dan tsarkin mulkin ka, zan isan ka, dan kudura da irada. Allah, ka gafarta mana laifukan mu wanda muka sani da wanda bamu sani ba, da wanda shirin ya bijiro mana da shi. Allah, muna roƙon ka dan iyawanka, ba dan mun isa ba. Allah, ka yafe mana kurakuran mu. Ya Allah, ka ba mu aljanna don rahamarka. Ya Allah, ka ba mu ikon tsallake siradi cikin sauƙi. Musulmai yan uwan mu gram gidan gaskiya, Allah ka ji kansu, kai haske kaburkan su. Idan namu yazo, Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ya Allah, ka sawwaka mana ɗaukar rai, kwanciyar kabari, tsallake siradi da hisabin ka, ya rahmar rahimin, ya zulal wal ikram. Ya Allah, muna roƙonka dan isanka, dan iyawarka, dan ƙarfin mulkinka. Allah, mu roƙe ka, wannan masifa da yake addaban duniya, Boko Haram, kidnapping, bandits da ya dame mu a Najeriya, arewacin Najeriya har da Bauchin mu, ya Allah, mu roƙe ka. Mun samu bayinka ne masu laifi, muna roƙonka dan iyawanka, Allah ka yafe mana. Allah ka shiga lamarin masu yin wannan halayya, masu shirya ne Allah ka shirya da su, in ba masu shirya bane Allah ka mana maganin su. Allah, mu roƙe ka, ka yafe mana kurakuran mu, ka ba mu albarkacin wayannan kwanaki 10 na ƙarshen Ramadan. Allah ka sa muna cikin yantattun bayin da kai alƙawarin yantarwa cikin wannan wata.
Ya Allah, mu roƙe ka, ka ba mu aljanna don rahamarka. Ya Allah, ka sa mun samu riba a cikin wannan wata na Ramadan. Ya Allah, ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana, Allah ka maimaita mana. Ya Allah, mu roƙe ka, ka ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da kansu halal, su ciyar da mu halal, su shayar da kansu halal, su shayar da mu halal, su yi ma kansu sutura halal, su mana sutura na halal. Allah, mu roƙe ka, ƴaƴanmu da suka lalace, masu sata, masu shaye-shaye, masu zinace-zinace, luwaɗi, maɗigo, masu sara suka, ƴaƴanmu da ba sa ji, Allah ka musu albarka, ka shirya mana da su. Allah ka shirya mana da su. Allah ka shirya mana da su. Allah, mu roƙe ka, ƴaƴanmu da su samu mazajen aure ba, Allah ka ba su nagari. Mazajen, Allah ka ba su matayen aure nagari. Zaurawa, Allah ka musanya musu mafi alkhairi. Wanda mazajen suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka musanya musu mafi alkhairi. Allah ka yafe mana kurakuran mu. Ya Allah, ka haɗa kawunan mu, ka sa mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya. Ya Allah, sana'o'in mu, Allah ka sa mana albarka a ciki. Ya Allah, mu roƙe ka, musulmai ƴan uwan mu da su ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Wanda ba su da ikon ci da sha, Allah ka hore musu. Masu ƴaƴa, Allah ka raya musu. Wanda ba su da, Allah ka ba su. Hatsarukan rayuwa, Allah ka raba dukkan musulmai da shi. Ya Allah, ka ƙara wa mahaifina lafiya. Ƴan midiya, mun roƙe, ya Allah, muna roƙonka ka sanya albarka a rayuwarsu yanda suke kai komo. Allah Ubangiji, ka ba su aljanna don rahamarka. Allah ka tsare su, ka tsare mutuncin, ka tsare mutuncin iyalinsu. Allah Ubangiji, ka tsare musu mutuncin su, ka tsare mutuncin iyalinsu. Ya Allah, mu roƙe ka iyar mana abin da ba za mu iya ba. Ya Allah, ga bayinka nan, muna roƙonka, malaman wannan makarantar na Zaid bin Sabit, Allah mu roƙe ka, ka saka musu da alkhairi, ka ƙara musu juriya da haƙuri, ya Rabbul Izzati. Ka sa muna yin don Allah baki ɗaya. Allah ka karɓa, Allah kada ka bar mu da dabarar mu. Allah, muna tawassuli da wannan makaranta. Allah, mu roƙe ka, bayinka da ba sa zuwa makaranta, Allah ka taimake su, su tashi su zo neman ilimi. Allah ka taimake su tashi su zo neman ilimi. Allah ka sa idan mun nemi ilimin nan mu yi na tsoron Allah. Allah ka sa mu yi ranar ilimi, ya Rabbul Izzati. Allah ka yafe mana kurakuran mu, ka iyar mana abin da ba za mu iya ba, ka sa mu cika da kyau da imani. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.